Assalamu alaikum masu bibiyan mu, masu kallon mu, masu jin daɗin kasancewa da mu da kallon bidiyoyin mu, muna muku barka da zuwa cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yau za mu yi bayani ne akan slippage. Wai idan aka ce slippage, me ake nufi? Menene slippage? Shi slippage ɗin nan menene? Kamar yadda muke gani a nan, bari in bamu misali. Bari in ɗauko wannan abun, sorry, ina zuwa. Wannan abu da kuke gani ba wani token ne mai suna token. Ban fa ce ku sayi wannan token ɗin ba, don wannan wani wallet ne kawai na ɗan baiwa nan nake amfani da shi domin nuna muku yadda abubuwa suke, ba wai abun nan ba ne ba. Zane kawai mu ji bayani yadda abun yake. Misali, shi in aka ce slippage, ana nufin kamar wani kuɗi ne da za ka bayar domin a sahale maka transaction ɗinka yayi. Kamar fee ne za ka gan shi kamar misali kamar haka. Misali yanzu yadda ake gane slippage, yanzu bari misali, bari nuna muku ya ake ganin slippage. Yanzu kamar yadda muka sani mun yi bayani akan yadda ake nemo token, na sani mutane sun iya, amma wanda ba su iya ba bari mu yi shi a gurguje saboda abun nan, saboda wanda yau zai fara riskar bidiyon mu. A yi haƙuri don Allah wanda already a cikin system muke mun san abubuwa, a dinga tunawa da akwai wanda shi yanzu ya fara gani kuma yana so ya iya ba sai an wahalar da shi ba. Ga abun nan da na nuna DEX Screener kenan. Idan na ce na ɗauko token misali, na ɗauko contract address ɗina, misali ga wani nan. Menene Zerebro? To na buɗe shi, misali yanzu ina son ɗauke shi. Ko? Wannan ne Zerebro ko? To zan ɗauki Zerebro ɗin nan. Yauwa, idan muka zo misali yanzu zan copy contract address ɗinsa, kowa ya sani a nan ake copy contract address ko? To na copy contract address. Kun ga yanzu a nawa kuɗinsa yake? Gashi nan zero point menene 0.002 ko? Sai aka ce 2080 ko? To bari mu minimize mu koma can kan wannan ɗin DEX Screener, wannan Phantom kenan, inda an fi ta'ammali da ita. Amma da Phantom da Solflare inda abin da ya shafi wannan ne wannan Solana duk kusan abu ɗaya ne. Duk ko ina ka shiga za ka iya. To bari mu buɗe Raydium misali, yanzu ina son in siya wancan token ɗin. Okay, to sun ce sai na abun nan, bari in fita. Na shiga. Sai mu jira ya buɗe, gashi nan yana loading ko? A can a sama za ku ga alamun yana loading, babu network. To ya ce Phantom wallet disconnected. Idan ya kasance a wallet ɗina misali yanzu akwai Solana a cikinta. Ina da Solana. Muna fa yin bayani akai da zamu ɗauko shi tun daga tushe mu gane me ma'anar slippage, a ina slippage yake da amfani. Misali yanzu a nan zan taɓa connect wallet, na taɓa shi, bari in taɓa shi. A'a, sorry, na taɓa Ethereum. Ba zai ba gaskiya saboda babu Ethereum. Kun ga na yi mistake. Gaggawa ne wurin dannawa. Kun ga ya ce ba zai ba, bari in yi cancelling. To zan ƙara taɓawa. Gashi nan na taɓa. To tunda akan Phantom nake amfani da site ɗin nan, sai in buɗe Phantom misali, gashi nan na taɓa shi. Gashi nan ya ce mun in yi connecting, sai in ce yes, ai mun connecting. To me ya ce? Phantom wallet connected, ya yi connecting kenan. Kun gane? Ya yi connecting yanzu ko? To next abin da zan fara yi shine yanzu a nan akan Solana nake ko? To a sa misali ina da kuɗi akan wallet ɗina, tun yanzu ya nuna adadin kuɗin da nake da shi. A nan kuma sai in haka in taɓa. Sai in pasting address ɗina da na kwafo na ɗazu kenan. Yauwa, na yi pasting ko? Gashi nan ya fito a ƙasa. To idan na danna shi ya buɗe kamar haka. Kun ga na buɗe shi kenan? To yanzu idan na rubuta adadin na Sol, misali ina son in sayi one Sol, na one Sol nake so. One Sol a yanzu an ce yana kan kuɗi $242 ko? Me suka ce a nan? Za su bani, me suka ce za su bani? 482 zebro, zebro, zai me yake? Zerebro za a bani na wannan adadin kuɗin ko? To yanzu a nan a can sama, to ba fa kawai ana nufin wai idan na zo siyan nan ba, misali a nan na sa na Solana ɗaya wanda yake equivalent to $242, haka yana nufin 242. To a nan sama za ku, in kuka yo ƙasa za ku ga an rubuta. Misali bari in danna more information. Kun gani? Akwai fees da za a ɗauka, charges, kun sani na ita wallet ɗin ko?
To muna da ai dama. To wannan fees ɗin duk yana cikin wannan ɗin. To in kuka taɓa a can sama, bari in zuƙo. A nan kenan, kun gani? Za ku ga wani yayi ɗigo uku. To in kuka taɓa, me zai ce maka? Slippage tolerance. A nan zan faɗi adadin kuɗin da zan biya. Abin da nake nufi a nan shine idan na danna Solana ɗaya daidai da dala 245. To ina ce a nan ina ce musu zan biya 0.1%. A ɗauki wannan dala 245 ɗin a raba ta, a ɗauki 0.1% shine zan bayar slippage wanda zai bada dama transaction ɗina ya wuce. To ga 0.5, ga 1%, ga shi nan custom ɗin za ka iya rubuta. Wannan shine slippage. Za ka danna adadin abin da za ka yi. To majority irin wallet suka kamar misali wata mutane abin da yasa suke ta complain cewa mutum ya buɗe wallet ɗinsa, yana buɗe wallet ɗin kawai misali bai duba slippage ba, kawai ya ga token yayi ya siya kuma ya ci riba, yana zuwa sayarwa sai ya sayar. Dalili shine gurin siya ka biya slippage, gurin siyarwa ma ka biya slippage. Sai ka ga wataƙila ka ci ribar dala 1 ka fita, kuma kai ka zo ka biya dala 2 kuɗin slippage. Siya ka shiga da dala 1, fita ka shiga da dala 1, ka ga ka yi asara kenan. Wannan yayin na saka shi a 0.5, to bari in sa shi a 1% misali. Ai muna kalle da kuɗin ko kun ga ni nawa ne yanzu? Dalar kamar ta sauko tana abu nan. Kun ga totally har da kuɗin abin da za a ɗauka kenan. Kun gani a nan misali na danna dala 1, to bari mu ga nawa ne. Ya ce mun insufficient. Abin da ya sa ya ce insufficient saboda babu abun nan, amma a Solflare ina ga akwai wata Solflare da nake da kuɗi, bari in duba domin mu ƙara tabbatar da abin da nake faɗa. Inda kusan duk abu ɗaya ne kamar yadda na faɗa mana. Ina Solflare take? Tana ina Solflare? Duk abu ɗaya ne. Ina so in tabbatar mana da adadin slippage ne. Duk guri ne da ake swapping na tokens. Ina Solflare? Yauwa, ga ta nan ko? To a bani minti. Yauwa, kamar yadda muke gani nan a cikin Solflare ɗina, abin da yake nufi a nan idan na saka Solana guda 10 a nan ko guda 100 misali, ina son in yi transaction na Solana guda 100. To abin da yake nufi fa zan ba da Solana ɗaya. Idan na saka nan a 0.5, zan ba da 0.5 Solana. 0.5 Solana a matsayin fee, a matsayin slippage da zai bada dama transaction ɗina yayi. Idan transaction ya ƙi kuma sai na ƙara, na ƙara kamar ya koma 0.6 up to in je 10%. Haka dai na tayi har sai transaction ɗina yayi. Wannan shine slippage. Ana biyan sa ne, in ka ba da slippage shine zai bada dama transaction ɗinka ya wuce. Mu gane a haka 'yan baiwa, ƙarin karatu za a yi shi daga baya ba a yanzu ba. Ina fata dai jama'a mun gane. Idan ka danna slippage, idan ka danna kana so ka yi transaction a nan gurin slippage ɗin nan a can sama kenan, daidai nan kenan. Na saka 1%. Ina nufin duk Solana, duk adadin abin da na siya za a ɗauki 1% a matsayin slippage. To abin da ya sa na biya wannan bayanin mu gane amfanin slippage. Shi slippage idan ka saka shi da yawa transaction ɗinka zai wuce. Amma fa za a ja maka charges da yawa. To shi yasa mutanen mu kowa ya fi ganewa ya sa slippage ƙarami. To inda muke samun matsala shine ga mu 'yan baiwa, wanda dama wannan bayani ne na 'yan baiwa. Zan yi karatu ne daidai da 'yan baiwa 'yan uwana wanda yanzu muka shigo crypto muke so mu gane ta sosai. Idan muka ce za mu shiga trading kawai ba mu duba adadin slippage ɗin da muka saita ba, to wataran za mu yi asara. Dalili da ribar da ka samu da sai ka je gaba ɗaya ka je ka waɗe kuma a asara. Ka shiga trade da dala 5 misali, ka danna a 10% na slippage, a shiga an ja 10%, a fita an ja 10%. To fa ribar da ka samu ba har asara ma fa za ka yi ba in ka lissafa. To wannan shine abin da nake so mu gane. To da fatan za a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa, sannan muna da WhatsApp group da muke da shi domin tattaunawa akan abubuwan da kuke so a koyar ko kuma ƙarin haske akan abin da ya shafi crypto da sauransu. Duka duka muna da su. Dan Allah a daure a yi mana subscribe, sannan ina ƙara mai tunatarwa, don Allah bai sa ka kalla ba bidiyo na offline ka ce za ka ɗauko shi ba. Jin daɗi na ne ka kalla a online saboda ta haka zan tabbatar da cewa kana jin daɗi kuma kana farin ciki gobe in ƙara sakin wani bidiyon. Na gode, na gode sosai. Sai anjima.